Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baban kawu ya nabi.
Ki bari a mishi addu'a.
Wai baban kawu.
A bi shi da addu'a da kuka da zai dawo.
Wai Allah baba.
Ba kyau, ba kyau, ba kyau, ba kyau.
Shi da responsibility na matan shi da 'ya'yan shi, an zo an kashe shi, dole ne.
Su 35 ne, shine babba.
Mu 'ya'ya mu 35 a cikin ubanmu.
To jama'a masu bibiyan mu, kamar kullum muna godiya. Yanzu waɗannan matan da na fara saka muku suna kuka, suna ihu, abin ban tausayi. To abin da ya faru shine cinikin fili ne ya faru tsakanin Zubairu Ahmad da Nasiru Idris da Maharazu. To su suke kukan cewa shi Nasiru Idris ɗin shine ɗan uwansu. Suna ganin shi kuma Zubairu Ahmad ya kai musu ɗan uwa ƙara, har an kai shi kotu, an kulle shi, har ya rasa ran shi. To mun fara zanta da 'yan uwan shi mata, su muna bayanin abin da ya faru.
An ce an kama shi a sanadiyyar cinikin gida ne da aka yi tare da wani mai an ce sunan shi Malam Zubairu. To suka zo, an ce sun 'yan sandan bogi ne suka zo suka kama shi. Suna kama shi suka cika fom kawai suka kai shi prison. Daga prison kawai, to ba musamman an kama shi ba sai ranar Alhamis, sai kawai muka ji saƙon mutuwa, an ce ya mutu. To yanzu kuma da aka kawo gawan shi dan daga prison din, sun ce idan har mun san ba za a yi bincike ba, za su ba mu gawan shi, amma idan har za a yi bincike, sai an gama bincike sannan su ba mu gawan shi. Sai babanmu ya ce to a ce ba za a yi bincike ba. To sannan shine sai tun shekaran jiya aka yi ta bin process, sai jiya da yamma wurin ana yayyafin ruwan nan sannan suka ba da gawan. To yanzu da safe da muka zo aka buɗe, sai muka ga jikin shi, wuyan shi gashi alaman an shaƙe shi, jikin shi kuma kamar irin yayi fada da kura duk ko ina, har da hawayen jini sai da yayi. Sannan kuma yanzu ana mishi wanka, sai muka gani har da karaya a jikin shi, an karya shi. To kaga alamun ga yanka ga komi a jikin shi, ka gani. To mu muna roƙon gwamnatin nan mai alfarma ta taimake mu, ta bi mana kadin mu. Mu muna roƙon Allah, Allah shi zai taimake mu, amma muna roƙon abu mana kadin mu.
Yana da mata ne?
Yana da mata da 'ya'ya shidda.
Amma su waye suka yi wannan abu? Kun bibiya?
To daga mutanen kotu ne zuwa yan prisoners, tunda sun ɗauke shi ne suka kai shi prison. A prison ne kuma daga prison aka ce
Daga police station aka kai shi prison, kuma an shiga kotu.
Daga wurin aka Ga matan shi ne.
Ga ta nan. Mutum sai ya yi laifi a kama.
To su ma a ɓangaren maza 'yan uwan shi wato Nasiru Idris marigayi ɗin wanda ake zargin ya rasu, mun zanta da su wanda suka muna bayani yadda suka yi bincike akan yadda kes ɗin ya faru da kuma yadda suka binciko gawar ɗan uwansu.
Abin da ya shigo da marigayi shine mun ɗaukaka ƙara, shi Nasiru ya je shigar da ƙara a kotu akan abin da ya faru na cinikin gida wanda yake ba abu ƙa'ida ba. Abin da ya shigo da shi kenan, kuma aka zo muka yi nasara. Abin da ya shigo da Nasiru kenan, shine abin da ya shigo da Nasiru.
Daga nan ne sai me ya faru?
Daga nan bayan an yi nasara shine na gaya maka alkali ya bada oda aka cire mutanen da ke cikin gida. Bayan an cire mutanen da ke cikin gida, shi Zubairu ya sake ɗauko 'yan civil defense suka sake fasa gida, ya sa mutanen shi. So a yanzu maganar da muke, mutanen shi ke cikin gida. Akwai court order na high court a jiki da ya biya yage a jikin gate ya sanya mutane.
To bayan ya sa mutane, me ya faru?
Bayan ya sa mutane shine sai shi da alkali ya bada oda a kama shi, aka kai shi prison. Bayan ya fito prison, to shine yake so dole sai ya yi ramuwa. To shine ramuwar ce dalilin wannan, shine sanadiyar.
Sai ya yi
Ya je ya samu alkali Shamsu. Lokacin ni da farko da aka zo aka kama ni, ina shago aka tafi da ni. Ana zuwa da ni da aka sani cell na kotu. Daga cell na kotu sai misalin kusan ƙarfe 5 aka fito da ni. Ana zuwa nan suka yi dai rubuce-rubucen su, aka tura ni prison. Na je prison, me ya kawo ka, mi laifin mi kai? Na ce ni kaina an dai kawo ni prison, ban san laifin da ne ba. Shine gaskiyar magana. Wace kotu ta kawo ka? Na gaya musu ga dai kotu, amma ban san kotu ne kotu ko kowace kotu bace ba, ban san number kotun ba. So then sai suka ci gaba da ba neman Nasiru. Bayan ni na fito daga prison kenan, suka samu sai suka kama Nasiru. Lokacin da suke neman Nasiru, na ma barista magana, sai su ce to ai shi Nasiru ba ruwan shi da wani issue a wannan magana, bai da wani, babu wata hujja da zai sanya a kama Nasiru. Suka zo suka kama Nasiru, wani ɗan sanda mai suna Jerry ya kama Nasiru ya yi prison da shi. To daga nan shine sanadiyar rasuwar Nasiru.
Correctional Center na Kaduna. So muna zuwa wajen, Muka ce mu ne 'yan uwan Nasiru Idris wanda Allah ya ma rasuwa a cikin wurin nan. To sai suka anshe mu da gurguzu da gaggawa, suka shigar da mu, suka zaunar da mu, suka ce me ya taho da mu. Muka ce to ba mu ji daɗin ya rasu ba a sanar mana ba da wuri, sai bayan kwana 2 da rasuwan shi. Suka ce ai sun riga sun aika kotun da suka ba kawo shi. Ce mana to me ya zo da mu? Muka ce muna so a ba mu ita gawan don mu je mu binne shi a kan shari'a ta Musulunci, don ba a mamaci bai rasuwa a bar shi ba tare da an mai sutura ba.
Sun kuma ba ku gawa?
Sai suka ce mana akwai process da za a bi kafin a mana releasing ɗin gawan. To shi process ɗin da aka bi, aka ce mana za mu tafi High Court mu je mu sworn affidavit, kana kuma za a rubuta application to Controller General na Correctional Center Kaduna, kana kuma za su yi forwarding to any some authorities dan a ba su dama su yi mana releasing.
Kuma duk kun bi haka?
Duk mun bi haka, ba su sanar mana da wani makasudin, kawai sun ce mana dai ya rasu.
Amma kun biya kuɗi ne kafin a ba ku gawa?
Eh, akwai kuɗin da muka biya a can mortuary ɗin.
Nawa?
Sun ce mana mu biya naira 22,000, so muka daidaita daga ƙarshe akan naira 15,000 aka ba su.
Zubairu Ahmad shine wanda ake zargin cewa ya kai shi wato marigayi ƙara kotu har ya yi sanadiyyar rasa ran shi. Shi ma mun zanta da shi, ya muna bayanin akan abin da ya faru da shi da marigayi Nasiru.
Ni ba ma san Nasiru ba. Waye Nasiru? Ni ban san Nasiru ba. Ban taba ganin shi ba, babu abu ne ya taba haɗa da shi. Gida na saya a hannun wani ana ce mai Maharazu Abdulkarim. Muka yi ciniki kuma da shi da kanshi ya ta sa gidan a kasuwa. Dillalai suka zo suka kai ni gidan, na je na gani. Kuma yana ciki, ya kai ni cikin gidan muka yi ciniki. Kuma na ɗauki kuɗi na biya shi. Na ce ya tashi, bayan wata ɗaya bai tashi ba. Na ba shi notice bai tashi ba, na kai shi kotu aka fitar da shi. Na gyara gidana muna zaune, shikenan sai kuma suka kai ni wani kotu. Upper Shari'a Court, aka zo aka fitar min da 'yan hayan gidana. So saboda haka ni ban san shi ba.
Wannan zargin dai ba gaskiya.
A ba gaskiya ba, ni ban san Nasiru ba wallahi. Maharazu ne ya kai ni ƙara kotu kuma da shi muke shari'a.
Amma shi Maharajin ya ce da ka zo ka siya wannan gida kun yi yarjejeniya da shi, sai wasu watanni zai tashi.
Ya kawo muku takarda, ya kawo muku takarda a rubuce da muka yi, ga yarjejeniya, ga shaida, ga ni kuma na sa hannu, ni Zubairu Ahmad. Period. Sannan ga lokacin da na sai gidan nan. Ga lokacin da na sai gidan nan. Ga kuɗin da na sai gidan. Yau shekara 1 kenan muna shari'a da shi.
Nawa kenan ka siya?
Na saye shi 14.5 million. Gashi. So ni ban san Nasiru ba, da hannun Nasiru na sai gida ba, ban san Nasiru ba. Sun kai ni ƙara kotu, sun ce wai gida na marayu ne. To ni kuma na je kotu suka kasa proving, ko ta bani gidana. So ban san Nasiru ba wallahi. Allah ya tsare ni. Na gode.
To masu sauraro, kullum abin da muke so, ita mutuwa ba ta da gaba ba ta da baya, ko yaushe za ta iya ɗaukar ku. Idan aka yi abu a yi yarjejeniya ta musamman, gada a zo daga baya abin ya zo ana ganin kamar wani an zalunce shi. Allah ya raba mu da mugun ji da mugun gani. Muna godiya ta yadda kuke bibiyar mu.